Ko da yaushe baka ba wa maƙiyi dama. Duk lokacin da mutum ya nuna wai baya son kaza dan ya kai ka ƙasa, to kai kuma sai ka nuna cewa a'a, ni kuma zan sake ƙara. Duk mutumin da ya gaya maka magana a irin wannan zamanin a social media, in ya ɗauko sunanka ko ya ɓata ka, in dai ba ca zai kai sata ba, in dai ba wani ƙazafi zai maka wani abu daban ba, in dai magana zai akan waƙa kace ba ta yi daɗi ba, to ka gode masa. Ka san dalili? Na farko, ya ɗauko waƙa ka ya sa, to kaga an ji. Na biyu, ya faɗi sunanka, kaga an ji, ya ɗaga ka.
Yanzu kai a wani mataki ka sa masu sukan naka kenan?
A matakin da Sun ɗaga ni, amma kuma ba haka suka so ba.
Sun ɗaga ka kenan.
To abin da nake nufi, ita wannan waƙa da na fito na yi, na yi ne saboda in nuna wa jama'a irin aiki da mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf yake a Kano, wanda duka midiyar da ake da shi da suke tallata aikin, har yanzu aikin bai tallata ba yadda ya kamata. Saboda akwai ayyuka Ba ma a nawa ganin ba ne.
kenan.
Ai ayyukan an yi ne abin da ko shi mai girma gwamna in ka ce ka zaunar da shi ka ce ayyukan da wallahi ba zai iya lissafa ma gaba ɗaya. Saboda mai girma gwamna tun shekara ta farko ya fara kammala ayyuka, ba wai ya fara aiki ba. Aka fara ɗauko titi a gama, aka fara ɗauko gini a gama tun a shekara ta farko. Ranar da aka rantsar da mai girma gwamna bai zame ko ina ba sai aiki. Ba zuwa yayi ba irin ya tafi ofis ya to shikenan ku zo, alhamdulillah na samu a yi murna, a'a. Daga ranar da aka rantsar da shi aiki ya fara yi.
To shine Wannan salon naka.
wajen ayyuka guda uku. Yawwa, sai na samu wani salo. Shi kuma wannan salon ba na yi ba ne kawai don mai girma gwamna, a'a. Na yi ne don in nuna wa 'yan arewa da magoya baya cewa duk lokacin da za ku zaɓi mutum, ku yi ƙoƙari ku san me ya yi. Ku yi ƙoƙari ku gane menene da menene ya yi. Wanda wannan abu daga kan mai girma gwamna nake so in sake faɗaɗa shi.
Shine ka haɗa da Sanata Barau.
Yawwa.
Har ka zo da wani salo na rigijim jim jim.
Rigijim jim Barau.
Me kenan haka?
Yau wannan duk wani abu ne na nuna duk wanda za ku zaɓa ku yi ƙoƙari ku gane da me da me da me ya achieve. 'Yan arewa mu ko da yaushe a wannan ai wane namu ne, to shikenan namu ne sai a zaɓa, a'a.
To amma bayan fitar waƙar ka sha suka, ana ganin ka zo da wani salo kawai dai ka yi shi ne haka don nishaɗi ko don wani abu, kamar salon bai samu karɓuwa ba kuma daga gefe ya samu karɓuwa.
To abin da nake so ka gane, shi mawaƙi a misali, duk wani da ya wata waƙa ya maka tunƙaho cewa wai ya san wannan waƙar za ta yi kaza ko ya san za ta yi kaza, ƙarya yake. Waƙa sai ka yi waƙa mai daɗi da tafi kowacce kake tunanin za ta baza gari, sai ka ji ta shiru. Kowa kuma zai je ce kai waƙar nan ta yi daɗi, amma kuma sai ka neme ta ka rasa.
Ita wannan da kai ta farkon, kai a jinka a naka ganin ta yi daɗi?
Ni ta yi min. Amma ban taɓa tunanin za ta yi haka ba.
To amma da ka sha suka bayan yin ta, sai muka ga ka ƙara canji wani salon.
A'a, ai abin da nake so ka gane, shi ko da yaushe baka ba wa maƙiyi dama. Duk lokacin da mutum ya nuna wai baya son kaza dan ya kai ka ƙasa, to kai kuma sai ka nuna cewa a'a, ni kuma zan sake ƙara. Saboda duk inda kake da maƙiyi akwai masoya dubu. Duk inda kake da maƙiyi ɗaya akwai masoya dubu.
Misali ka ji haushin sukan da aka yi maka kenan. Ka ji haushi?
Ina so in kai ka. Haushi na me? Haba Allah na tuba. Wani menene, me aka yi da jiya ko me ake cewa shekara ta kusan 30, wani irin suka ne ba mu ji ba, wani iri ne ba a yi mana ba, ba irin sukar da ba a yi ba. Babu wani abu da zaka faɗa sabo da shekara 20 baya ba a faɗa ba, babu shi. Saboda haka in ka saba ka saba, in ma baka saba ba ka ajiye. Hassada ga mai rabo taki ce.
To shi yasa sai ka da ka canja salo kamar remix kai ka kuma
Ai ba wai na canza salo ba ne. Wato abin da na yi shine, ita waccan waƙar da na fara yi waƙa ce daman ta mai girma gwamna da kuma fito da ayyukan mai girma gwamna. To daga wannan lokacin kuma sai mai girma Sanata Barau sai ya ɗauko ya ce to shikenan ga babura guda 10 a je a sake saka a challenge. To don mutane su gane cewa an sake samun wasu abubuwa a kai, shi yasa sai na sake ɗauko wata waƙa na ce to wannan kuma ragowar da wannan za a yi. Kuma da yake kamar so muke mu zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya, shi yasa na sake ɗauko dai duka kusan mutanen da suke waccan waƙar muka sake sa, har ma na sake ƙarawa ma da wanda ba sa
A cikin masu sukanka suna cewa anya ma ku Sani Danja biyan sa aka yi wannan waƙar, saboda kamar su suna ganin ba ta yi musu daɗi.
Eh. Abin da ba sa ganewa shine, wato waƙa fitatta tana da wani siga, sannan kuma waye ya yi waƙa shi ma wani abu ne daban. Yanzu kamar kuɗi yana da daraja, kamar yanzu $100, ka gane? Idan wani mutum kawai baka $100, a ya bani $100. Amma yanzu a ce Dangote ya baka $100, sai ka riƙe wannan $100n. Ka san ya fi ƙarfinta, amma sai ka dinga, wallahi Dangote ne ya bani. Dangote ne ya bani. To kaga kenan ba wai maganar dala ɗarin kake ba, kana maganar darajar wanda ya baka. So in kana da masoya, masoyanka duk abin da kai karɓa suke yi. Shi yasa wani lokacin ake cewa idan kai abu, kamar na ji wani ma ya ce malamai da haka suke, in suka yi littafi sai su ce a kai wa maƙiyansu. Shi maƙiyi zai duba duk inda kai ba daidai ba, zai fito da shi saboda ƙiyayya. Shi kuma masoyi idansa zai rufe, ko me kai zai karɓa, saboda shi kai yake kallo. Shi dama masoyinka ne, so ko me ka kawo zai karɓa da daɗi ba daɗi, saboda me? Saboda shi masoyinka ne, yana ƙaunarka.
Yanzu wannan waƙa da ta haifar da wannan cece kuce, shi cece kucen yana maka ciwo ne a ranka?
Shi ne ai nake nuna maka. Ai duk mutumin da ya gaya maka magana a irin wannan zamanin a social media, in ya ɗauko sunanka ko ya ɓata ka, in dai ba ca zai kai sata ba, in dai ba wani ƙazafi zai maka wani abu daban ba, in dai magana zai akan waƙa kace ba ta yi daɗi ba, to ka gode masa. Ka san dalili? Na farko, ya ɗauko waƙa ka ya sa, to kaga an ji. Na biyu, ya faɗi sunanka, kaga an ji, ya ɗaga ka.
Yanzu kai a wani mataki ka sa masu sukan naka kenan?
A matakin da Sun ɗaga ni, amma kuma ba haka suka so ba.
Sun ɗaga ka kenan. To.
Yawwa, sun ɗaga ni, amma kuma su ba haka suka so ba. Ka san yanzu a misali, idan mutum 1000 suka ce kai wannan abin yayi, wannan abin yayi, bai zama dole a mai da hankali ba. Amma in ɗaya ce bai yi ba, sai wani ya koma ce a bari in gani menene bai yi ba. Saboda ko da yaushe mutane suna neman negative abu ne, suna neman abubuwa na kushiya, abubuwa na jan mutum ƙasa. Kuma in ka duba, na faɗi wata magana hirar da muke da wata jarida, wato na faɗa ni wannan tafiya ta APC kwanan nan na fara, ko ba haka ba? Lokacin da na wancan tafiya ta PDP, tare muke da shugaban ƙasa. Duk Najeriya ni kaɗai nake fitowa in yi kaza, in yi kaza, a masu waƙa, a masu entertainers, ba wai na arewa ba, na Najeriya gaba ni nake fitowa in ja Jonathan, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza. To wataƙila wannan da suke baƙin cikin, suna baƙin cikin kada wani abu irin wannan ya zo ya faru a wannan lokacin. Ka gane? Wasu suna da baƙin cikin cewa a okay, yanzu ya da APC, kada ya zo ya mana kaza, ya mana kaza. To ni ina da wani abu guda ɗaya. Ni duk abin da nake yi, kafin in yi yana da wahala, amma kuma in ne da zan yi, da gaske nake yi.
To amma yanzu baka ganin cewa ka shigo fagen da already wasu mawaƙan a jam'iyyar APC sun mamaye gurin, wataƙila dole kawai kai sai dai ka raka ko ka zama ɗan kallo?
To ba ga yanzu da suka mamaye wajen, to kuma ba ga waƙa ta zo ta sha gyaro wajen ba. Ai in dai wato burinka shine ka ga wani yayi ƙasa, to har abada kai za ka yi ƙasa. Amma in burinka ga kowa ya ci gaba, to kai ma za ka ci gaba.